Ahlikumun nara, ku tsara kawunanku da iyalanku daga barin shiga wuta. To kai ka to ka yi sallah, ka kula da ita, amma baka tsaya ka sa ido ka umarci iyalanka da matanka ba su kula da sallar. Ka ga ranar alkiyama sun zama fitina, sun zama fitina. Innama amwalukum wa auladukum fitina. Ranar alkiyama sun zama fitina. Baka tsaya ka lura da su ba, baka ba su haƙoƙin da ya kamata ba. Eh, sai ka ji an ce ai su yara suna sallah, ai bata wajaba a kansu ba. Eh, bata wajaba a kansu ba, amma wata ɗabi'a ce wadda ya kamata a koya musu don su taso sun iyata, sun kuma saba da ita. Saboda haka lallai ne kaga Sayyidina Abdul Muttalib da zai tafi zuwa bautar Allah a ɗakin Ka'aba, ba shi shi kaɗai ya tafi ba, sai da ya kwashi iyalansa da ‘'ya'yayensa suka tafi. Wanda wannan mu ma wajibinmu ne, in mutum zai taho masallaci, in mutum zai taho masallaci ya taho tare da ‘'ya'yayensa, tare da ‘'ya'yayensa. Sai ka ji ana kafa wata hujja ba ina wadda take ainihin wato ba karɓar ba. Sai a ce wai ai in sun zo yaran za su riƙa wasa ne, ko ba sa ji suna surutu. To surutun ku ne da surutun, ba yaran ba. Ai dama amfanin zuwa da su kenan. In suna surutun kuma ba koro su za a yi a masallaci ba, a ce ko fita, kun dame mu da surutu. In kai haka babu ainihin wato mutum mafi zalunci irin ka, kamar da Alƙur'ani ya faɗa: wa man zalamu mimman mana'a masajidallahi. Waye mafi zalunci fiye da wanda ya hana masallaci ɗakin Allah a ambace shi, a yi sallah, a zauna a yi karatun Alƙur'ani? Yaran nan in ka kore su, kaga ka daɗa raunana su ne a sallar. Don me za su ɗauka ashe su zo su yi sallah laifi ne, laifi ne. Don haka sai su guji masallacin, tunan sun zo ana ne ana kore su. To abin da zai kamata a yi shine a tarbiyyantar da su, a tarbiyyantar da su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kiwon su za a yi. In suna surutu a aini musu tsawa, a ma ɗan dankwashe su, a dake su, a ci ku zauna, ku daina surutu. In za su zaci ku dawo ku zauna, wace ku fita. Da haka za su gane cewar ashe ba zuwa masallacin ne ba a so su yi ba, wasannin da suke yi sai su daina. Dole mu kula wajen sallar nan. Da yawa za ka ga mutum ya tsaya ina sallah, an je lahira rigima ta faru tsakaninsa da iyalansa ko ‘ya'yayensa ko abokansa. Wallahi hatta mai dukiya, kai hatta mai gona ya ɗauki ‘yan ƙodago gona, idan ya zo shi abin da mai gona yake kallo aiki, amma salihan bayi idan lokacin sallah ba ainihin aikin suke kallo ba sallar. Wani ma idan ka zo gonarsa lokacin sallah a ce ai sallah, kai ka ce ba za ka yi ba sai ka ƙarasa aikin, to daga wannan aikin kun rabu da shi kenan, ba ya sake ɗauko ka. Saboda wallahi sai an tambaye ka, kai mai gona da ka ɗauki ma'aikata ka je ka ainihin wato sa su suna aiki, ga lokacin sallah ya yi, baka ainihin ba su umarni na a tashi a je a yi sallah ba, wallahi Allah sai ya tambaye ka, sai Allah ya tambaye ka. Yaro kake da shi a shago ko wani inji ko wata ma'aikata ka sa shi, to wajibi ne Ka lura da shi, i kula da sallah. In ba haka ba, sai Allah ya tambaye ka. Saboda haka kyakkyawar ɗabi'a ce, wato mutum ya taho masallaci tare da yaransa, ya kuma umarci matansa, i tashe su, ku tashi ku yi sallah, lokacin sallah yayi. Kamar yadda in lokacin azumi ya zo, saboda kana so ka shaƙe tumbinka da sahur, za ka je kana ku tashi ba, lokaci ya ka a makara, a ɗora mana. Amma ka manta lokacin sallah, baka damu da shi ba, baka damu da shi ba. Lokacin sallah wajibinka ne, wajibinka ne ka tabbatar da iyalanka ka tashe su su yi sallah. Na sani sai haƙuri, akwai mata waɗanda suke kangararru wanda ba addinin ne a gabansu ba. In ka zo ka tashe ta ka ce tashi ki sallah, sai ta ce ka dama. Wata ma za ta gaya ma baƙar magana, ai kabarinka daban nawa daban. Kar wannan maganar, ita da ta faɗi wannan maganar ta jawa kanta wata musiba. Kai kuma ka zama mai haƙuri, wastabir alaiha, ka yi haƙuri, ka sa ido, ka lura, ka sauke haƙƙinka, ka ce mata ta kula da sallah. Yanzu ƙalla wanda za ka ga in zai kai ƙarar matarsa, ƙila sai dai kai ƙarar ta kan yawan unguwa, ko sai dai kai ƙarar ta kan yawan unguwa, amma bai taɓa kai ƙarar ta ice ba ta kula da sallah. A tsawata mu wance, in na zo na ce te sallah, ga abin da take ba ta kula, a tsawata mata, domin haƙƙi ne, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Sallah ɗin nan fa, wa innaha lakabiratun, tana da girma, illa alal khashi'in, ballantana wajen masu tsoron Allah, su suka fi ganin girman sallah, suke kyautata ta. A wannan gabar kun ga kamalul farhi ne, tarihi ne daga cikin tarihuwa na annabi ake kawo mana, amma ga abin da ya kunso, abin da ya kunso wannan ya ishe ka ka gane cewar iyayen annabi da kakanninsa tsarkakan bayi. Domin gashi yanzu Abdul Muttalib, abin da ake gaya mana, ya tafi ɗakin Ka'aba tare da iyalansa da ‘'ya'yayensa don raya ɗakin Ka'aba algwarra'a, mai farin haske. In aka ce Ka'aba gwarra'a, mai farin haske, akwai maganganu biyu a nan. Idan aka zo aka sa ma ainihin Ka'aba riga na farin nan, to sai a ci algwarra'a ta ɗau haske. Idan kuma aka cire, to ta fita daga ra'a, ta zo sauda, wato baƙarta da kake kallanta. To a lokacin nan, wato ana gaya maka an sa mata ainihin farar rigarta wadda ake sa mata. A wani ƙauli za ka ce a algwarra'a a nan abin da ake nufi da ƙaba algwarra'a, kana hajar aswad abyadu min salji, wato shi dutsen hajar aswad fari ne, ya fi ƙanƙara fari, wato fari sol ne. Amma me ya mai da shi baƙi? Shine taɓe-taɓe na ainihin mushrikai da aka riƙa taɓawa, sai dutsen i canza kala daga farinsa sai ya koma baƙi. To a yanzu a gwarra'a, lokacin ainihin dutsen ainihin wato hajarul aswadi yana nan fari shikar. Sayyidina Abdul Muttalib ita ɗakin Ka'aba don yin wannan bauta, shi da iyalansa da ‘'ya'yayensa. Na.
وما عندي أحد.
Sayyida Aminatu ta ce, don haka an kwashe kowa a gidan, an bar Aminatu ita kaɗai. Nan ma akwai maganganu, me yasa ba a tafi da Aminatu ba, aka bar ta ita kaɗai? Domin Aminatu tunda ta samu cikin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ake killace da ita, amma dan me ba a tafi da ita ba? Dalili shine ba a tafi da ita ba ne domin hina idin, a wannan lokacin ɗakin Ka'aba ba a fufan bi salasata wa salasa ashara afana, an kewaye ɗakin Ka'aba da salasa mi'ata wa salasa ashara afana, Da gumaka 313. Ɗakin Allah ne, an gane? Amma kuma gashi an kewaye shi da gumaka ɗai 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 har guda 313. A wani ƙaunin aka ce ainihin salasa mi'ata wa sittina sanaman, wato da gumaka 360 aka kewaye ɗakin Ka'aba. Shi kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ɗahiran ne, muɗahiran, mai tsarki ne, mai tsarkakewa. Don haka tun da Aminatu ta samu cikin sayyidul wujudi, bai kamata Aminatu ta je ɗakin Ka'aba da cikin Annabi ba, ije gaban wani gunki a lokacin. Don haka aka tsare, sai aka ta kawo sababuwa wanda aka tsara Aminatu bata je ba. Saboda haka Sayyida Aminatu aka barta a gida. Kila aka ce saboda ainihin cikinta ya nauyi, alamun haihuwa, ana jin tsoro kada a tafi da ita kuma haihuwa ta kama ta a can, aka barta. Wallahi alam. Saboda haka dai aka bar Aminatu. Wani ƙaulin kuma an bar Aminatu ne saboda za a haifi tsatsarka mai tsarki, kuma a nuna matsayin Annabi na ainihin wato safawatu kalƙin lahi, tsatsarkan halittar Ubangiji, cewar ana so za a gabatar da haihuwarsa, amma bai kamata a yi haihuwar a ainihin cikin wato al'ada irin ta jahiliya a lokacin, a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu tsatsibe-tsatsibe na shirka ko na ainihin baɗala ko waɗansu abubuwa wanda ba daidai ba. Don haka sai aka ainihin kora kowa itafi, ita kuma aka barta a gida. Saboda haka Aminatu ta ce lokacin ba kowa tare da ni na.
فحصل لي وحشة.
Bayan haka sai ga ɗimuwa ta samu Sayyida Aminatu, amma ɗimuwar nan da ta same ta ba wai ta gushewar hankali ba ne, ɗimuwa ce ta damuwa. Abin da ya kawo mata ɗimuwa minal wahadata, an bar ta ita kaɗai.
وتحرك حملي برفق.
Sannan kuma ga cikinta yana motsawa biliɗifin warfiƙin, cikin taushi da sauƙi, yana ɗan mammotsa mata. Kaga ta ji alamun me haihuwa. Wannan shi ya tashi gare hankalinta har ta samu ɗimuwa. Haihuwa ce ta farko, bata taɓa haihuwa ba. Shi kuma haihuwar nan in an to ba wai karabiti ba ce haihuwa. Kai namiji kakka ɗauka da kake tsuguna ka kotso kashi, ka ɗauka haihuwa haka take. Haihuwa haihuwa ce, akwai abubuwa na hikimomi wajen haihuwar. Idan aje asibiti, irin hikimar da likitoci za su sa mace ta haihu daban. Idan a gida ne, irin yadda za a zo ainihin abin tsugunanta da yadda za ta zauna da sauransu. Sai ka ga to saboda haka kaga akwai wani ilimi a cikin al'amarin wanda yake kowanne sai a gurbinsa, ba zai yiwu ba. Don haka yanzu Aminatu ga ta ita kaɗai, ba kowa, ga alamun haihuwa, ita ba ta taɓa haihuwa ba, ballantana ta ce ta an koya mata ga yadda ake, ga yadda ake. To ba kowa. Wannan shine ya kawo ɗimantuwar Sayyida Aminatu, ta samu damuwa saboda ita kaɗai, ga alamun haihuwa suna bayyana na.
قلت في نفسي.
Sai Aminatu ta ce sai na riƙa ambatawa a cikin raina.
ما هذه الوحدة؟
Wannan wace irin kaɗaita ce sai da abanni ni kaɗai?
والوحشة.
Da ɗimuwa, ba ban san yadda ake yi ba.
وليس معي امرأة.
Babu wata mace wadda ta san harkar yadda ake haihuwa tu'inani da za ta taimake ni ta nuna min irin yadda ake yi in za a haihu.
في شدائد الوضع.
Ga kuma ni cikin tsananin naƙuda.
إذا أخذني الوجع.
Yayin da naƙudar ta kama ni.
نعم.
بينما أنا في تلك الفكرة.
Sai da Amina ta ce tana cikin wannan tunanin.
نعم، إذا انشق طرف من بيتي.
Sai kawai ga wani ɓangare na ɗaki na ya kece.
ودخلت علي أربعة من النساء.
Sai ga waɗansu mata guda huɗu sun shigo gare ni.
نعم، وجوههن كالشمس.
Su matayen nan guda huɗu da suka shigo gare ni, wujuhuhunna, fusakun matan suna haske, kalkamari lailatul badr, kai ka ce wata ne in ya kai badarin sa. Mun yi bayani ɗazu akan badarin wata. Saboda haka fuskokinsu suna haske.
وريحهن أطيب من المسك.
Ga wani ƙamshi yana tashi a tare da su, ƙamshin ya fi ainihin ajiyayyen almiski ɗanyensa, madarar almiski ɗin, to ƙamshin jikinsu ya fi madarar almiski ƙamshi. Na.
وهن مشابهة لبنات عبد المناف.
Ka san yadda zan gaya maka don ka gane kinsu a wancan lokacin? Sai ya ce sun yi da kama da 'ya'yan gidan Abdulmanafi. Abdulmanafi yana daga cikin kakanni na ainihin Sayyidul Wujudi. To a gidansa Allah ya azurta shi, in dai duk kyau na Balarabiya ko duk kyau na Balarabe, idan ainihin aka kawo 'ya'yan gidan Abdulmanafi, saboda kyansu a Larabawan su ma zarata ne, kamar a gora ne a ce ga marsa, to a marsa sai kuma a zo a ce maka ga goriya. To haka, saboda haka suna fitan can kyau, wanda in za a yi maganar kyau sai an misalta a ce kamar 'ya'yan gidan Abdulmanafi. Kamar yanzu in za a yi misalin kyau sai a ce da yarinya kyawu kamar Balarabiya masalan. Saboda me? Ita ce tafi kyau daga cikin kyawu a mata. Duk ƙabila babu wata ƙabila da ta kai kyan ainihin Larabawa. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana tahabbul arab, ice ku so ainihin Larabawa lisalasin, saboda abuku, li'anni arabiyun wal qur'an arabiyun wa kalamul ahlil jannati yawmal qiyamatu arabiyun. Yace ku so Larabawa saboda abu uku: saboda ni Balarabe ne. Kaga Annabi ya fito a cikin Larabawa, sai ya zamana babu wata kabila da ta kai kabilar Larabawa. Harshen su ma na Larabawan, saboda harshen Annabi ne, sai ya zama babu wani harshe kamar sa. Sai ainihin kuma gashi saboda girmama manzan Allah, sai Allah ya saukar da Alƙur'ani da harshen Larabci. Fa gairuhu aula. Da Allah ya so, wani harshen Larabcin zai saukar da Alƙur'ani, amma sai ya zaɓi harshen Larabci saboda Annabi, ya zaɓi ainihin yaren Larabci saboda Annabi, ya zaɓi Larabawa saboda Annabi. Ya ce to kuma duk wanda ka ji, duk iya shegantakun da Balarabe zai yi, to kar ka ce a'a ba ka san shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bi hubbihim tuhibbuni, da san su Larabawa kake so na, da kuma kin su ne kake kina. So da haka ashe kaga babban hatsari ne. Shi ya sanya in an zo ana magana ana cewa ai Larabawa a ainihin Gabas ta Tsakiya kaza kaza kaza, nakan kama baki na ga barin faɗa saboda kai in faɗa cikin wancan haɗari. Nakan ce musu ne kamar yadda wato ya kamata Allah, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa, ya ce Allahumma ihdi qaumi fa innahum qaumun la ya'lamu. Kawai sai ka tsaya iyan Allah ka shirya da su Larabawa, domin mutane ne waɗanda har yanzu ba su gane ainihin waye manzon Allah ba, kila shi ya sanya suke haka, amma kakka ɓata su saboda ainihin wato girman su da Allah ya ba su saboda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka Aminatu ga ta ita kadai ta shiga cikin wannan hali. Waɗannan mata guda huɗu suka zo, fusakunsu suna haske kai ka ce wata Lailatul Badri, wato kamar ainihin farin wata in ya kai 12, 13 cika hasken sana.
يخبر منظرهن أنهن من بنات الأشراف.
Ba wai sai ka tambaya su waye waɗannan ba, domin mai kallon su ya kalle su a wannan siga, ga kyau, ga ainihin kamshi, ga haske yana tashi tare da su, ba sai an gaya maka ba, ka san ƴaƴan manyan mutane, ka san kai ai manyan mutane. Da Allah yanzu inda muke zaune nan, ai ga yaran mu suna ta karate na, mun kai da mu kansu, eh, ai ba mu kai ba ko?
Amma da Allah yanzu sai wata mota daga can ta yi faki. Da mota ta yi faki, za ka ce ga 'yar gwamna Uba Sani a cikin motar, ko ga 'yar ainihin wani babban minista, ga 'yan wani babbar ainihin wato ɗan majalisa, sun shawo leshi da sarakuna na gold, sun shawo manyan kaya, sun sa manyan sarƙoƙi, sun sa isassun takalma, sun zubo hijabai da mayafai wanda ya kamata na isa, ga ƙamshi yana tashi, sun zo nan za su ratsa